Zai gwada maka. Mu duka musulmai haka muka yadda. Amma akwai wani lokaci mun ji wani magana wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana kuskure da kuma mantuwa in ya zo wurin karanta Alkur'ani da cikin sallah. An samu hadisai wanda suka gwada kaman wani lokaci yana sallah yakan kuskure, sahabbai a cikin sahaban guda ya tashi ya correcting shi. Wannan hadisin nan wani irin hadisi ne? Maganan nan haka take ko dai a'a ba haka nan ba ne? Na muna jin ka, professor.
To, ba shakka, ba shakka akwai hadisi na Zulyadain. A kamar yadda ka sani, hadisi ne na sahu cikin sallah. Watan sahu kala biyu ne: akwai sahun anillahi, akwai sahun fillahi. Watan sahu, akwai rafkanwa na gafala daga Allah, akwai rafkanwa na istigraki cikin shuhudin Allah, cikin wato tsananin jin daɗin ganawa da Allah, har ya mantar da mutum, inda za a amfani da kalmar mantarwa, na shin wai me yayi ne raka'o'in da yayi, saboda daɗin ganawa da Allah. Akwai kuma sahau saboda wasu lamurran shi na duniya su ɗauke hankalinsa, yana cikin ganawa da Allah har hankalinsa ya bar wannan ganawa da Allah ya koma wasu lamurran duniya, har ya manta da me yake yi cikin ganawansa da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kashi na biyun ya koru a gare shi, ba zai yi ya aikata ba. Ba zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sami sahu daga ganawa da Allah zuwa wani lamarin duniya ba. Amma zai yiwu daɗin ganawansa da Allah da shuhudinsa ga Allah subhanahu wata'ala ya haifar masa da istigraƙin da har Allah subhanahu wata'ala zai mantar da shi yawan raka'o'in da yayi saboda daɗin ganawa da Allah. Wannan malamai abin da suka faɗa a wannan kenan. Ko da yake wani hadisi, ko da akwai magana akan hadisin, yana cikin Ballagat na Imamu Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
Na muna ji.
Tuwa yake yi ba, in ma aka ga kaman ya manta, ba mantawa ba ne. Ana ji na?
Muna nan tare, muna jin ka, Kibla FM na Sheikh.
Idan aka ga kaman ya manta, ba mantuwa ba ne, a'a, yayi ne don ya sunnata wa mutane, dan inda bai haka ba, ba za su san idan sawu ya same su a cikin sallah ya za su yi ba. Amma kuskure ne duk wata sifa ta naƙasa mutum ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bal bayan kuskure ma zai iya kaiwa zuwa ga rasa imani gaba ɗaya. Don haka ire-iren waɗannan maganganu maganganu ne da ya kamata idan mutum zai faɗe su ya tabbatar yana cikin matukan ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, zai zama yana aikin banza. Musuluncin da yake ganin yana yi, ibadan da yake ganin yana yi, yanzu bai da amfani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tsoratar da mu a farkon Suratul Hujurat. Don haka duka irin waɗannan suna nan a cikin hadisi, amma mutum ya yi ƙoƙari ya fahimce su fahimtar da ba zai haifar masa da su'ul adabi, rashin ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba.
Wow, just wow. Ga wata bauya Allah, wai sunanta Hajiya Fauziya, tana sauraron mu a wannan lokacin ga way very very early daga Australia take saurara. Wai jin wannan bayani ya sa tana wish kamar ta je back to seek knowledge. Eh, ta je back to seek knowledge, wai ilimi na da daɗi. Za mu duku another caller mu. Masha Allah, kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kana da ke kan line, assalamu alaikum, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismail Hussein. Ina kira daga United States, Virginia.
Daga Virginia cikin United States of America. To, kana live on Kibla FM, akwai professor kuma doctor wato Makari yana tare da mu, ka mika tambaya.
Masha Allah. Da farko ina gaida babban malamin mu Sheikh Makari. Allah ya saka mishi da dubu alkhairi.
Marhaba, Akramakum Allah.
Sannan ku kuma Na sannan ku kuma Kibla FM da kuka yi sanadiyan zuwan shi ya ba mu wannan karatutuka masu sada, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, akramakum.
Amin, amin. Mun gode.
Na tambaya na yana kan da yake ana magana ne kan like, hadisai, gane real hadis da fake hadis. Na dai zo late kan layi, amma tambaya na shine kamar haka: akwai wani hadisi wanda yake Annabi sallallahu alaihi